Ar-rahmatu tudfi'u al-quluba kama tudfi'u ash-shamsu al-ajsada. Rahama tana dumama jiki kamar yadda rana ke tana dumama zukata kamar yadda rana ke dumama jikukkuna. Ar-rahma baka santa ba, ita ce al'atfu, ita ce tausayi, washafakatu wal hananu wal rifqu bid-du'afa wa mu'amalatu nasi bil lini wal husna. Rahama kenan. In aka ce rahama, ita ce kayi al'ataf, ka tausaya, kayi ashafaka, kayi jiji da wani, kayi alhanan, kayi irin tausayin uwa, kayi arrifq, kayi sassauci biddu'afa da talakawa. Rahama kenan. Sannan kai ma mutane mu'amala da saukin lamari da kuma mafi kyawu, sun ma mugu ka musu kyau. Wa hiya sababul awwal lil ulfa, ita ce sababi na farko da ke bar mutane su saba da juna. Wattawasuli, kuma mutane su dinga sadar da zumunta. Wasa'adati bainan nas, da daɗin kai tsakanin mutane. Wa hiya khuluqun azimun amarna Allahu azza wa jalla fi kitabi, tabi'a ce mai girma da Allah ya mana horo da ita. Qala ta'ala: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa mu turo ka ba face jin kai ga talikai. Fa bima rahmatin min Allah, dan tausayi daga Allah ne, linta lahum, ka tausasa gare su. Waqfir janahaka lil mu'minin, ka sassautar da janabinka, janahaka, kafadunka, wato ka bar lamarinka yayi taushi ga mu'mini. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam yahuddu ala rahma, manzo Allah na kwadaitar da mutane kan rahama, ya ce man la yarham la yurham, duk wanda baya jin kai ba jin kansa. Yace man la yarhamin nas la yarhamuhu Allah, duk wanda baya jin kan mutane Allah ba tausayin sa. Yace la tunza'ur rahmatu illa min shaqi, babu wanda aka tube rama daga barin zuciyarsa face mai hudashi, mai rashin daɗin kai. Wa ta'addadat suwarur rahmati wash shafaqati fi hadiyin nabi, fatoti da labaran rahama da tausayi sun yawa a cikin shiryan manzo Allah, wasirati da labarinsa, wa akhlaqi da tabi'unsa. Wa min tilka suwar, misali shine ar-rahmatu bis-sighar, jin kansa da yara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa minna man lam yarham sagirana, duk wanda bai jin kan ƙananan mu ba, ba shi cikin mu. Jalasa al-Aqra bin Habis radiyallahu anhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam yatajazabu ma huwa atraf al-hadith. Al-Aqra da Ibn Habis yana fira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma hana an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qabbala fi hananin ibn bintihi al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma. Shi manzo Allah cikin tausayi da soyayya sai ya duka shi ya sumbaci al-Hasan dan na Fatima dan Sayyidina Ali. Fa qala.